Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi. Idan masu sauraro ba ku manta ba, Yaya Mudan dai yana ganin ƙalubale a gidansa, wato a wajen tsohuwar matar tasa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da Yaya Mudan ya yi alƙawarin cewa zai auri 'yar, wato matar abokinsa wanda ya rasu, inda ya yaba da hankalinta da kuma tunaninta da kuma nutsuwarta da kuma taimakon 'ya'yan nata, wato Ma'u. Inda a yanzu haka dai Ma'u tana farin cikin ganin yadda mahaifinta ya yarda da cewa ta auri Yaya Mudan a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye na cikin wannan ƙayataccen sharhi na Garwashi, muna roƙonka idan yau shi ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka taho muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai babu shakka Mudan ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Ma'u, inda ya ɗaukar wa Ma'u alƙawarin cewa in Allah ya yarda zai zama mallakinta kuma zai aure ta, kada ta damu, kada kuma ta sa abubuwa a ranta sakamakon abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi, musamman ma yadda Ma'u, wato Baƙo, ya matsa a dole sai fa ya aure ta, inda ya bi ta hanyar mahaifinta, inda mahaifinta kuma ya kasance mai son abin duniya, inda mahaifinta yana karɓar abin duniya a hannun Baƙo, wato yana karɓar 'yan kuɗaɗe, wanda ya sa tilas yake tabbatarwa da Ma'u ba za fa ta auri Yaya Mudan ba, sai dai ta auri wato Baƙo. To a yanzu haka dai an samu nasarar shawo kan mahaifin Ma'u, inda Ma'u ta amince da auren Yaya Mudan, inda Yaya Mudan ma ya kawo kuɗin Ma'u, inda a yanzu haka dai shirye-shirye sun kankama inda Yaya Mudan zai auri Ma'u. To amma dai masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Shin mai sauraro, me kake iya gani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi? Shin Yaya Mudan zai auri Ma'u ko kuma dai Baƙo ne zai auri Ma'u? To me kuke tunani zai iya faruwa a wajen? Shi dai ta ɓangaren mahaifin Ma'u ya fi ƙaunar dai Baƙo, sakamakon cewa abubuwan da Baƙo yake yi masa wanda Mudan baya yi masa. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu.